Hello? Na kira ba ma kasa da waya. Kasa waya kuma? To ina ga maybe network. Wallahi kowa da kowa lafiya ƙalau. Ok, gobe za ka dawo? To Allah ya kai.
Yusra, da wa kika yi waya?
Sadiq ne.
Yanzu Yusra, za ki iya kallon idona ki gaya min cewar da Sadiq kike waya?
Haba yayi Habib, saboda alakan da ke tsakanina da kai sai in kasa magana da Sadiq.
Wai ina Yusra?
Ta je kai abinci asibiti.
Asibiti? Ita dawa?
Awal ne ya kai ta.
To me yasa ke ba ku tafi tare da ita ba?
A to na ga ba wani abu ba ne dan ta je asibiti ita kaɗai ba.
Hello Awal, kana ina ne? Eh to ka hauro za mu wuce ne. Tafiya za mu.
Yanzu yanzu.
Yanzu yanzu.
Wa alaikum salam.
Ba shi kayan. Ina kuma za ka je?
Gida mana.
An sallame ka ne?
Na sallami kaina.
Sai ka bari an sallame ka.
Ina ruwanka? Ina ruwanka sanda aka kawo ni nan kana nan ne? Da Allah malam ka wuce mu tafi. In sa irinawa kawai.
A Habib.
Na'am daɗi.
To ya jikin?
A jiki alhamdulillah yayi sauƙi sosai daɗi.
Allah sarki. To Allah ya ƙara sauƙi. Amma ai na ga sun yi saurin sallamar ka ko?
Eh, sun sallame ni da yake jikin yayi kwari sosai, ba wani abu ba ne sosai.
Ok, to Allah ya ƙara sauƙi.
To amin ya Allah.
Magungunan fa?
Suna cikin mota.
To ba da sai a kawo muka je ku ci. Allah ya ƙara sauƙi. Yawa.
Yusra.
Na'am.
Kin gani sai yanzu ko?
Ai dama ka riga ka ce kwana 3 za ka yi.
Ku yau kwana na fa na 4. Ki ce ko irin kwanakin ma ba ki yi.
Wallahi na manta.
Anisa, ki gani ba ne yau ko maganan ma babu? Ba san da dawowa?
A'a wallahi ba haka ba ne, daman na tsaya ne ku gama gaisawa. Ya, ka dawo lafiya?
Lafiya kalau na dawo. To shikenan bari shiga ciki.
Mu ni ma raka ta zan.
To Sadiq, kowa dai lafiya ko?
Allah lafiya kalau baba.
Da an baro su lafiya?
Lafiya kalau.
To Masha Allah.
Sun ma ce duk a gaishe ka.
To na an samu.
Malam kuma shi Allah ya wa Malam Habu rasuwa.
Allahu akbar. Malam Habu ya rasu.
Malam Habu ya rasu.
Allahu akbar. To amma me isa ko a waya ba su bugo sun ga ba?
To wallahi baba, ko ni sai da nemi musu wannan korafin, sai suka ce sun nemi lambar ka ba su samu ba. Sai na ce musu ai ko a wayata suka nema za su same ka kuma za su yi magana da kai, sai suka ce ba su da lamba ta ne.
Allah ya ji kansa.
Amin summa amin.
Allah ya masa gafara.
Amin amin.
Allah sarki. Kowa ita yake jira.
Gaskiya ne.
Allah ya gafarta masa.
Amin amin.
To Sadiq, gashi ka dawo kuma sai sha'anin shirye-shiryen biki. Amma dukkanin abin da ka sani, babu abin da Alhaji bai yi ba. Kuma ya tanaji sabon gida wanda za ku zauna tare da matarka a cikin gidan. Dan abin da ya rage kawai sai wanda ba a rasa ba, wanda kai na ɓangaren kai. Shi ne kawai rage mana. Sadiq, Allah ya saka Alhaji da alheri.
Amin summa amin.
Ban san irin bakin da za mu buɗe mu yi masa godiya ba bisa abin da yi mana. Kai dai jan hankalin da zan ci gaba da yi maka shi ne ka riƙe yarsa hannu biyu biyu. Nauyi uku ne a kanka. Ga nauyin ita matarka ce tana ƙarƙashin kulawarka. Sannan kuma ga nauyin ni mahaifinka aminin Alhaji ne. Sannan kuma ga nauyin shi Alhajin gan yadda ya mana.
Gaskiya ne.
Eh, da Allah ya riƙe ta hannu biyu biyu.
Insha Allah baba.
Eh.
Insha Allah.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashanti ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
To ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana ni kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon wayarki?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya abinci magagarin me ke.
Subhanallah.
Safwan, saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa.
Baba gani.
Akwai maganar da Hajiya ta gaya mu. Shine nake so in ji daga gare ka tsakaninka da Yusra. Shin wai da gaske kai ma kana son ta?
Da gaske ne, Daddy.
To ina son ka yi haƙuri.
Ka san ni mutum ne mai gudun fitina da ƙananan maganganu da duk wani abin da za a zo ana gutsuri tsoma a kai. Sannan ba na son wani tashin hankali tsakanin ni da yaya mahaifinka. Da tun kafin dawowanka daga ƙasashen waje akwai magana sahihiya a kan Yusra, kuma already an riga komai ya yi nisa. Saboda haka ka yi haƙuri ka janye wannan magana.
Amma Daddy.
Tashi ka tafi.
Ina za ki je? Sadiq ne kira ki a waya ko?
Zan je in ba shi haƙuri.
Ba inda za ki. Ki kashe wayan gaba ɗaya.
Me yake faruwa ne? Anya kuwa lafiya? Tun da na tafiyar nan na fara samun matsala da ita. Ni dai na san babu wani ɗa namiji da ya so da za ta so fiye da ni, kamar yadda ni ma babu wata macen da zan so bayan ta. Ah, likita.
Sadiq.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya lamura?
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ai ko ina son ganin ka dama.
Okay.
Mu je ofis magana.
To shikenan.
Wannan dan uwan naku da kuka kawo shi, me ke damun shi?
To wallahi ni ma dai likita ban sani ba. Kawai ganin shi aka yi ya faɗi.
Faɗuwa? Mutum haka kawai sai ya faɗi?
Ni ma dai gaskiya ban sani ba, doctor. Ka faɗa mana likita, wani abu ne ya same shi? Ɗan uwana ne fa.
Baya shaye-shaye kuwa?
Shaye-shaye? Habib ne yake shaye-shaye?
Wani abu ya sha wanda ya fi ƙarfin jininsa. Amma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya sa da an yi nasara saboda ya farfaɗo. Amma kan da ba dan ba dan ba, da gaskiya za a iya samun babban matsala a kansa.
Shaye-shaye?
Ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni Hajiya ban gane kalmar da Alhaji yake ta nanata mun batun ɗazu.
Wace kalma yake maimaita maka?
Kalmar haƙuri.
To haƙuri da me?
Wai in yi haƙuri da Yusra.
Kai haƙuri da Yusra? Yaushe kuka yi haka da shi?
Ɗazu-ɗazun nan ba jimawa.
Kana ji? Duk wannan magana ka tattara shi ka ajiye shi gefe ɗaya. Babu ruwanka da irin maganganun nan. Abin da ake buƙata shine ka samu soyayyar Yusra kuma ka samu. Duk abin da za a faɗa kai ya tasiri a zuciyanka. Saboda Yusra bata da wani miji sai kai.
Matuƙar ina raye, babu wanda Yusra za ta aura sai Sadiq. Ko yau na kwanta na mutu, wannan magana wasiya ce.
To yanzu Alhaji, auren dole zaka mai Yusra?
Ba auren dole zan mata ba. Ina son ki gane cewa har gobe Yusra na son Sadiq. Abinda na fahimta shine ke kike dasa mata ƙiyayyarsa a cikin zuciyarta. Kuma abinda za ki gane, daga gobe an gama. Insha Allahu war haka an riga an sa ranar Yusra da Sadiq.
Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina, dole zai ɗanɗana azabarta.
Kin gane wannan?
Ashanti ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce? Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunani?
Do ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kawai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon wayarki?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Ya banci magagarin me ke yi.
Subhanallah.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa. Zaɓin so, zaɓin so.